So kafin mu je kai tsaye ga shiga Pixel Lab, sai mu je gallery na kan wayar mu. Wato mu gano inda shi wannan IME da muke so mu yi irinsa. Wannan shine IME ɗin. In fact, layin IME ko mu ajiye labarin kwaikwaya, kawai ka tsaya kai tsam da ranka ka tsara abunka. To in mun ga dama muna iya kwaikwayon wannan, in mun ga dama muna iya haɗa namu na kanmu. To amma kuma saboda wannan mun nuna shi a matsayin wanda za mu yi samfurin, kawai zan tura mana shi kai tsaye zuwa Pixel Lab. In ya so sai mu yi kwaikwaye shi exactly irin shi da dukkan abubuwan da suke cikinsa. Alabashi idan za mu yi wayannan frame da na tura, ai background da na tura mana, in za mu yi aiki da su, to sai ya zama cewa mun ƙirƙira da kanmu. Wajen ƙirƙirar nan ko da yake za mu yi bayani a nan. So kai tsaye zan zo daga nan na taɓa share, in na taɓa share sai in taɓa Pixel Lab, wanda shine direct zai kai wannan hoton zuwa Pixel Lab ɗina. A madadin in zauna in shiga Pixel Lab na tsara wato size, height da weight, to kawai in na share ɗin shi wannan hoton zai zama cewan direct ya je shi kan Pixel Lab ɗina da dukkan wannan wato yanayin background ɗin daga tsayinsa zuwa faɗin shi kamar yadda muke gani. To abun da zan yi kawai shi kenan, sai in zo, sorry, bari sai in taɓa wannan abun, sai in taɓa color, sai in sa kala. To mun riga da mun gama da wannan. Sai daga nan in taɓa wannan abun, sai in zo ga import, sai in taɓa import. Wannan background da na ba mu na wannan IME ɗin gashi a nan. Ku yi haƙuri da Allah. Wannan background da na ba mu na shi wato background ɗin gashi a nan wajen, sai mu selecting ɗin shi, sai mu taɓa good. Wannan shine ke nuna cewa mun kawo shi. Daga nan mu duba relative size gashi a nan, sai mu mai da shi 100 gaba ɗaya, sai mu taɓa good. Sai mu zo daga nan akwai relative position, sai mu taɓa shi, mu mai da shi tsakiya, mu mai da wannan ma tsakiya. Bayan mun gama sai mu zo daga nan sai mu taɓa wannan abun, sai mu sa mushi kwaɗo, sai mu zo. So wannan yanzu mun samu damar da za mu yi aiki da shi. Na taƙaita mana abun kenan. To za mu taɓa A. In mun taɓa A sai mu taɓa text, sai mu taɓa edit, so sai mu rubuta wannan the family ɗin. The family of. To bayan mun kammala rubuta the family of sai mu taɓa OK. So ga rubutu a nan wajen. Mu fara mu lura da wani abu. I kai, inna lillahi. IV card yana da wasu abubuwa wanda ya kamata mu fara mai da hankali a kan shi. Misali, bari in kawo wancan ɗaya hoton nan wajen, sai mu ga yanayin yadda abubuwan suke. Akwai case ne sosai in mutum bai nutsu ba wajen yin IV ɗin, sai kaga ka gama tsara shi amma kuma abun yayi bambara kwai, bai fita yadda kake so ko kuma bai fita yadda zai ba da fashion ba. Mu lura, abin da ya kamata mu fara yi shine wannan abin da ake buƙata shine wato tsara ko kuma yadda za ka yi rubututtuka yadda za su fita su kyau su zama da kala. Kun ga wannan na farko the family ɗin nan gashi an yi shi da rubutu, the family of ɗin an yi shi da rubutu very tight, kuma sannan za ku gan shi very ɗan ƙarami dai haka. To na farko za mu fara rage wannan shi family ɗin zuwa wani ɗan ƙaramin rubutu haka. Let's say mu bar shi 30, mu bar shi 30. To bayan mun bar shi 30, to ya kamata font ɗin mun ga dama muna aiki da wani font a nan wajen. Ga font nan, sai mu selecting wanda ranmu ya ga dama. Amma dai ya zama cewa font ɗin da yake IV ne, ba a cika yin aiki da font da yawa ba. Saboda in ka ce za ka sa font da yawa zai ɓata ma abin, zai zama IV ɗin yayi wani irin bambara kwai. To kawai ni bari in bar iya wannan IV ɗin da shi Pixel Lab ɗin ya zo da shi ko kuma wanda na fara yin rubutu da shi. Bari in goge wannan, bana so ku ko dai na goge shi, na taɓa text, na taɓa edit, sai mu goge wannan, sai mu rubuta the family of. To sai mu taɓa OK. Wannan shine rubutun. Ba zan canza font ba, sai mu zo size, mu mai da size na shi zuwa 30. Ok, 30. Sai mu taɓa good, mu dawo da shi nan wajen, mu bar shi haka. To sai me kuma wannan Alhaji Ahmad something, kawai bari rubuta. Zan ina so ban so bidiyon ya ja lokaci ne, saboda haka kowane suna zan iya rubutawa kawai. Yawwa, to mun rubuta wannan in capital letter, kun gani. To sai mu rage size ɗinsa shi ma. Yawwa, mu rage size ɗin shi zuwa, mu bar shi zuwa 45 haka. Yawwa, to bayan mun sai mu zo daga nan sai mu duba B, wato bold, sai mu taɓa shi, sai mu sa bold ɗin shi. So yawwa, so mu zo mu daga nan za mu sa wannan rubutun kala. Kalar da za mu sa ya zama cewa za ta attracting Tunanin mutane ko kuma za ta wani gamsar da kai a mazauninka na mai aikin. Wato ka sa kalar da kowa zai gani, zai san cewa ba wai an yi abun ne cikin misali koyo ko wani abu makamancin haka ba, an yi shi ne cikin ƙwarewa ko wani abu da makamancin wannan. To kai da kanka ya kamata ka ji confidence wajen yin abun. Sannan kuma in ka tsaya kai tsayin da ranka, za ka ga sa kaloli da yawa a jikin IV yakan ba wa IV ɗin matsala. Ba za ka taɓa ganin ma IV wanda aka sa kaloli da yawa ba kamar yadda ake sawa misali a sticker ko banner ko wani abu makamancin haka. So wannan kawai kala ana iya mu ɗauka wannan pixel wannan, in mun gani za mu ga gaba ɗaya kalan da aka yi aiki da shi kala guda biyu ne a kan wannan abun. Kun ga wannan, sai wannan, sai sauran kuma duk baƙi ne. To don haka abin da za mu yi shine kalan da za mu yi aiki da wannan ya zama kala guda biyu ne zuwa uku, da baƙi sai kuma wannan irin wannan, sai kuma wannan muka sa sunan ango da amarya. So idan mun tsara abun haka shine zai fita IV ɗin yayi kyau ya burge mutane. Amma mun cira Musa yanzu mu sa wannan kala, wannan Alhaji Yakubu, mu sa masa kala ja, mu zo za ga abun yayi bambara kwai. Mu je kai tsaye yanzu zan yi selecting kala. Wajen yin kalan nan, kamar yadda muka sani, za mu taɓa color haka, akwai ga plus, za mu taɓa plus. In mun taɓa plus zai kawo mu nan wajen, sai mu taɓa wannan abun. Wannan shine background ɗinmu. To zan yi selecting inda nake so kalan ta kasance, gashi. Yawwa, to na yi selecting wannan, sai in taɓa OK. To kun ga na kawo wannan kala. So sai na yi copying ɗinta, sai na dawo da shi ƙasa. Yawwa, ba zan canza sunan ba tunda mun ce misali ne, amma ku kuna iya canzawa. To bayan na kammala da wannan, sai in zo sai in taɓa wannan da family ɗin, sai na copying ɗin shi, sai in dawo da shi tsakiyar nan, sai na yi editing a family of ko wane wane, sai kuma and dot of. To ya kamata nan ya zama capital letter. Yawwa, to zan ɗan matsar da shi ya dawo tsakiya. Yawwa, to muna lura ko? Yawwa, sai me kuma za a sa? Sai cordially invite you. To cordially invite you wannan bari in ɗan sauko da shi ƙasa haka. Still cordially invite you, zan taɓa wannan the family ɗin, zan yi copying ɗin shi, zan dawo da shi ƙasan nan. To zan goge wannan, bari mu rubuta cordially invite you. Na ga you ne ko? To the, yawwa, to the ne ya shi. To mun gama da wannan, sai in ɗan matso da shi haka. To tunda na riga na sa nan cordially invite ɗin, zan zo daga nan. Mun lura fa, na zo ne zan taɓa B. To ga I, zan taɓa I. Kun ga wannan ya ɗan canza mun style ɗin abun, ya ɗan fita very, ya ɗan yi kyau ko? Kun lura a cikin wannan ban yi amfani da font ko guda ɗaya ba. Sannan kuma kala guda ɗaya kawai ne aiki da ita. Mu lura da wannan abun, ba a cika yin aiki da font a IV ba. In za ka yi aiki da font, to zai zama cewa complete font ɗin da za ka yi aiki da IV ɗin zai zama kar ya wuce font guda uku ko guda biyu, saboda in font yayi yawa shi ma abun zai ɓaci. Amma in ka sa font kaɗan kamar yanzu yanda muke iya kawai mu ci gaba da yi dai. To mun gama, mun sa wannan cordially invite you ɗin. To sai me kuma? Sai wedding Fatiha. To za mu taɓa, na yi text, ga text a nan, zan taɓa edit, zan goge wannan. To sai in sa wedding Fatiha. To zan taɓa OK. So wannan wedding Fatiha ɗin ya kamata style ɗin shi ya zama yana ɗan kyau. A nan wajen wannan za mu nemo wani rubutun. To wannan font ɗin bari in ga, yawwa. Wannan font ɗin da na yi aiki da shi, bari in duba cikin pixel, ai cikin font ɗin my font. Yawwa, ina ga wannan black to black ɗin ne shine na yi aiki da shi. Wannan ne black to black, to shine sai in taɓa OK gashi. So bayan na taɓa OK, so ya gashi ya zo ya yana a nan wajen. So shi ma kalansa zai zama irin wannan rubutun. To sai in taɓa shi, sai in zo daga nan wajen, sai in taɓa color, sai in zo ga kalan a nan wajen. So sai in taɓa OK. To mu lura a nan an yi amfani da wani abu. Na taɓa font ɗin, mu lura yanzu. Zan zo daga nan zan duba akwai stroke. Ga stroke, zan yi enable stroke. So stroke ɗin zan sa masa kala white, zan sa mashi white color. Na sa mashi white color. Ba za ku gane abun ba ne ba.
So daga nan zan zo ne zan taɓa B, sai in sa mashi bold. Na samar bold ba, kuma still dai akwai stroke white a jikin shi. To bayan na kammala zan zo daga nan gefen stroke ɗin akwai shadow, zan taɓa shadow, zan yi enable ɗin shi. Na enable ɗin shadow, kun ga yanzu ne wannan abin ya fi bayyana, stroke ɗin da na samu shi. To zan zo da ƙasan nan, wannan opacity na shadow ɗin zan rage shi, zan bar shi zuwa 70. To akwai radius, zan mai da radius zuwa 5. To zan zo da ƙasan nan akwai offset x, zan sa shi plus 5. Mu lura fa, sorry, plus 5 na ci. So akwai nan offset y, zan sa shi minus 5. In na ga dama ina iya sa shi plus plus. Idan mun lura ko wannan in an ce minus, offset y minus, to zai zama shadow ɗinsa yana ta, in plus ne zai zama shadow ɗinsa yana ta ƙasa, in minus ne zai zama shadow ɗin shi yana ta sama, shadow ɗin rubutun. To yanzu bari in duba wannan ga. To kun ga wannan shadow ɗin shi ta ɗan ƙasa yake a gefe. To saboda haka zan zo shi zan sa mishi plus ne, zan sa mishi plus 5, ina ga haka yake. Yauwa, yanzu na 4 ne, to zan samu plus 5. Mu lura shadow ɗin ya ɗan fita. To wannan kenan, sai mu taɓa good. Yanzu wannan rubutun ya ɗan yi wara-wara na wannan. So zan taɓa wannan, zan so daga nan zan duba akwai spacing, ga spacing, zan yi enable ɗin shi, yauwa, zuwa 5 shi ma. Yauwa, to ina tsammanin da haka yake. In ma ba haka yake ba, bari in duba wannan. Yauwa, to zan ƙara rage quality na wannan, zan koma cikin shadow ɗina. Mu lura, zan ƙara rage opacity ɗin shi, yauwa, zuwa, let's say, bari in bar shi zuwa 50. Na bar shi zuwa 50. To bari in ga. Yauwa, to kun ga yanzu ya fi alaƙa da wannan. To tunda mun riga da mun sa wannan ko, yanzu sai me ya rage? Sai kuma of their children a da ƙasan nan. To zan zo still zan yi copy na wannan cordially invite you ɗin. Na yi copy ɗin shi, to zan kawo shi nan wajen, sai na taɓa edit, sai in sa to mene ne, our children. Bari mu sa. So to sai mu taɓa OK, OK, yawwa. To a'a, ina ɗaya IV ɗin ya ɓata. OK, gashi nan. Bari in taɓa wannan abun. OK, of their children na sa of a. To zan ga shi a nan. Zan zo daga nan zan taɓa A, of their children. So sai in taɓa OK. Yawwa, ɗan daidaita shi. To ga shi dai mun shiryar da wannan. Sai kuma abu na gaba shine wannan Ahmad Abubakar Sadiq ɗin. Still zan yi copying na wannan Alhaji Garban, zan yi copying ɗin shi. Zan zo daga nan wajen, ya sunan angon? Ok, to mu bar wannan sunan mahaifin a mazannin ango, ko da ke bari yi daidai ba, bari in cire, bari in cire, bari in goge wannan sunan. To Ahmad Aswad, a'a, bari in sa nan. Yawwa, misali sunan ango haka. Kai, wannan yayi yawa. Ya dai? Yawwa, to gashi a nan ko. To wannan kun ga kalan rubutun angon gashi wani iri ne na daban. To in zan zo in taɓa wannan, zan duba colour, ga colour a nan, zan taɓa plus wannan abun, zan taɓa wannan, zan taɓa wannan, zan zo daga nan. To sai in taɓa OK. In ma bai mun yadda nake so, ina iya ƙara hasken shi ta nan. To gashi na sa shi a nan. Kai, ya ɗan yi haske da yawa. To yawwa, ban ɗauko kalar ba ne actual. To na sa shi a nan, zan zo in taɓa wannan, zan yi copying ɗin shi. Wannan bari in goge shi, yana disturbing ɗina. Zan ɗauko wannan, na yi copying ɗin wannan and of ɗin, kawo shi nan wajen an, sai in goge, sai in bar iya an.
Yin copying wannan. To zan matsar da wannan sama, matsar da wannan. Kun ga a nan wajen, bari mu koma cikin nan. Za mu ƙara rage size ɗin ko mu rage size ɗin wayannan rubututtukan, ya zama dai cewa mun samu space ɗin ƙasan nan. Ƙasan nan ya zama cewa mun samu space ɗin da za mu rubuta wannan venue da waye waye ɗin a nan da waye time da waye waye gashi a nan wajen. Ko kalla wannan abun, kun gan shi? To za mu matse, ya zama cewa mun samu space ɗin da za mu yi wannan rubutun abun. Wannan gaskiya ba na so bidiyon ya ja lokaci ne. Ina da yaƙini insha Allahu inda kun fahimci yadda muka tsara wayannan, to da yardar Allah. Okay, ina zuwa. Wannan yau wannan schedule ɗin ba. To kun ga kalar rubutun da aka yi aiki da wannan schedule ɗin daidai yake da wannan. To a domin haka in mun ga dama muna zuwa nan wajen, za mu yi copying, let's say za mu yi copying na wannan invite, mu yi copying ɗin shi, kawo shi nan wajen. Zan cire, bari ga B, na zo kan B, zan taɓa wannan cancel ɗin, zai tsayar mun da rubutun. Zan taɓa mashi bold, na sa mashi bold. To zan zo daga nan zan yi editing, wato zan sa which will take place as follow. Me schedule ne kuma aka ce? Oho, na manta. Taɓa OK. Mun sa wannan rubutun. To za mu zo daga nan ga colour, sai mu taɓa, sai mu sa wannan a ƙasa. To sai mu zo mu sai shi ma ya kamata mu sa mu karkatar da shi. Na karkatar da shi. So abubuwan da za su biyo a nan ba zan yi shi ba. Wannan ya kamata a ce kun iya gane shi. Amma in kun zo wajen cirewa, wajen cire wannan, kaman kun ga nan na yi amfani da date da time duk suna layi ɗaya. Sai venue yana ƙasa, sai akwai abin da ake cewa RSVP shi kuma yana ƙasa. To ga su nan dai. Wannan ya kamata a ce kun shigar da shi wajen yin rubutun. Kada dai ku manta, kar ku yi aiki da font da yawa. Ko da za ku yi aiki da font wajen sawa a nan, ya zama cewa ko za ku yi aiki da wannan rubututtukan da muka yi aiki da su ku sa su a ƙasa, ko kuma za ku yi amfani da wani simple font yanda ba zai nuna wani problem ba. To wannan zan bar bidiyon a haka, ban so ya tsayi, kuma in ya tsayi na san zai yi nauyi, so za mu dakata a nan. Bari mu ga yanayin da kuka yi naku.